Daga cikin shashi faɗin barkwancin na matashin AA Rufai sun haɗar da yadda yake furta ya sayi tare da mallakar nan Kano da jihar Kaduna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma birnin tarayya Abuja.
Da kaliyan da kaliyan Amiri yanzu ka turo akawun, yanzu za a yi ma transfer. To ka da mutan Katsinan kuma ka dinga yawan bugo min, ka bugo min an jima duk kwaraɗa da magariba ko da isha duk kwaraɗa. To duk kwaraɗa. Katsina aka siyan mu.
Ko a ziyarar da ya kawo nan Freedom Radio, AA Rufai ya ce yana cikin ƙoshin lafiya kuma tuni ya sayi Freedom Radio.
Wallahi ni yanzu ba abin da yake damuna, dan na sana'a, ina da kamfanonuwa a nan Sharaɗa, don rukunin kamfanonuwan Sharaɗa gaba ɗaya an san min da su, banda wa'anda suke a waje. Dan yanzu kamfanonuwa na gaba ɗaya da na gida da na waje sun kama guda tiriliyan 58,300 ne.
To kamar Freedom fa yanzu da kake ko?
Zan iya siya kan ziriliyan 1 ga wanda zai ba da kuɗin nan da kuɗin a hannunsa.
Bashir Muhammad Sani da ya kasance ɗan uwa ga AA Rufai ya ce ba sa jin daɗin abin da ake yi wa ɗan uwansu, musamman ma yadda mutane ke tunzura shi tare da kai shi gurare.
Ali Rufa'i dai mutum ne kamar kowa, kuma mutum ne wanda ya samu larura ta ƙwaƙwalwa wanda da ba haka yake ba, kuma ana yawan zolayarsa da fara ƙaramin kaɗan a hankali a hankali har abin ya girma ya zama haka. Kuma actually gaskiya ba ma jin daɗi, har ta kai akwai wasu waɗanda 'yan unguwa ne muna tare da su da iyayensu, ana tare da iyayenmu, suna ɗaukan shi suna kai shi wani waje, suna kai shi gurare, suna mai videos, wani wurin kuma suna samun kuɗi da shi, kuma ya zama kamar cin zarafin ɗan adam.
Malamin sanin alayyar ɗan adam a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, Jamil Ibrahim Muktar, cewa ya kamatu waye a killace masu irin wannan larura tare da ba su kulawa ta musamman ba tunzura su ba.
Matsala ce wacce take yake nuna kamar irresponsibility ɗin al'umma. Abin da yake wuyan al'umma shine idan an samu wani mai matsala, ya zama to al'umma ta bada gudunmawa wajen magancewa. Shi kuma wannan ya zama to gashi kamar megalomania ne. Cuta ce haka wacce take mutum ya rinka yana kambama kansa, yana kai kansa inda ba shi bane, da kuma illusion haka, kamar ganin abu kamar mafarki ne ko kuma mutum ya rinka ganin abin da ba shi bane. Kyanta al'umma ya zama to an killace su kamar sauran al'ummomi da suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba, idan mutum yana da wannan matsala zuwa za a killace shi, a magance, a yi rehabilitating. Kuma ana iya yin dabaru na irin wannan magance irin matsala na idan mutum kamar da yana cikin arziki ya samu kariyar arziki, wannan abin ya janyo masa taɓin hankali, wajen magancewar suna iya yin dabaru irin wannan, a kai shi guraren da ya saba zuwa, manyan stores, a recreational parks, wuraren irin buɗe ido da sauran abubuwa na jin daɗi da gidaje na isa da sauransu, don a dawo da hankalin shi.
Ko me addini ya tanada idan aka ci karo da masu wannan larura? Sheikh Ali Dan Abba ya bayyana mahangansa akan addinin Musulunci game da wannan batu.
To shi musulmi an gina shi akan tausayi da tausayawa da so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa. Mutane masu matsala ƙoƙari al'umma suke su bashi tallafi, su bashi gudunmuwa. Yanzu kamar shi wannan da ya jarrabtu da rashin lafiya, bai kamata ya zamanto abin zolaya, abin wulakantawa ba. To gwamnati, shi duk wanda ya yayo mumini bakin cikinsa, ba shi ma Allah zai yaye masa bakin cikinsa na lahira. Haka kuma wanda ya suturta musulmi ko ya fidda shi daga cikin wani abu na wahala, to Allah ya da wahalar lahira ba za ta same shi ba, shi ma kuma Allah zai suturta shi.
Malamin ya kuma ja hankulan al'umma da su kasance masu tausayawa a ko da yaushe, musamman ma ga waɗanda suke buƙatar.